Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.
Ana zargin Adam A. Zango ya shiga ƙungiyar asiri a wannan lokacin. Tun bayan da wani hoton Adam A. Zango ya bayyana a soshiyal midiya, inda aka gan shi babu riga kuma akwai zanen tatu a jikin shi, mutane suka soma zargin cewa ko dai Adam A. Zango ya shiga wata ƙungiyar shan jinin ne? To, mutane dai sun san cewa duk wanda aka gani da tatu, yawanci ba musulmai ne suke yin wannan abun ba. Yawanci ko wasu 'yan bal ko kuma wasu ƙungiyoyi wanda suke na shan jini su ne suke yin wannan abu na tatu. To shi ne tun bayan da mutane suka ga Adam A. Zango ya sa wannan hoton, suka dinga yi masa maganganu a kan cewa wai shin da gaske wannan shi ne a jikin hoton? Kuma ga shi mutane sun ga ɓaro-ɓaro ga shi Adam A. Zangon ne a jikin hoton. Amma shi ya ce gaskiya ba shi ba ne ba, sai dai idan wani ne aka samu aka yi editing aka sa shi. Amma dai a zahiri ga shi Adam A. Zangon ne a jiki. To Allah ne dai ya san gaskiyar wannan lamarin, ko dai shi ne ɗin ko ba shi ɗin ba ne ba, Allahu a'lamu.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.